Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Muna maraba da manya-manyan baƙinmu da suke wannan waje. Mai martaba Sarki Halifa, iyalan shehi gabaki ɗaya suna maka barka da zuwa, kuma kai ma abin a maka taziya ne, domin ka rasa uba kuma ka rasa shehi wanda ka yi tarbiyya a hannunsa. Lalle daga ko'ina za a iya zuwa a maka taziya, mai martaba sarki. Sannan kuma wannan gida gidanka ne, ranka daidai, kamar yadda Maulana shehi ke gaya mana kullum cewa gidan Dabo da wannan gida abu ɗaya ne. Shehi ya gaje ka wajen Ciroma marigayi, Allah ya ji kanshi, ya kuma ƙara gadanka a wajen Halifa Sanusi na farko. Wannan haɗi da Allah ya yi, wato gadon shi muka yi mu kanmu. Ranar Laraba da ta wuce, wato babban yayanmu muna kiran shi ya Shehu, amma daga ranar Alhamis Juma'a ya zamo shugaba jagora namu gabaki ɗaya na wannan gida. Kuma ran Sarki Halifa ya daɗe, shehi ya tafi ya bar mu mu 82. A cikin 82 ɗin shehi ya bari, gabaki ɗayansu 82 ma'addata Alƙur'ani ne, wanda dukkansu suna da rai. Guda biyu da suka rage wanda ba su haddace ba, ɗaya ƙanwar mu ce, ita ma abin da ya rage mata bai wuce izu 10 ba. Ɗaya kuma yar mu ce, wanda ita kuma ƙanwa ce a wajen Sheikh Ibrahim Halifa, ita kuma tana da lalurar rashin lafiya yasa bata haddace ba. Kuma gabaki ɗayan mun nan, nan Sarki Halifa ya daɗe, mun goyi baya, mun yi mubaya'a ga babban yayanmu Sheikh Khalifa Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Babu mutum ɗaya a cikinmu wanda ya ce bai yadda ba. Kuma mun yi wannan saboda ya cancanci ya jagorance mu, ya cancanci ya jagorance mu saboda halayen da yake da shi na dattako, na girma, da kuma kasancewan shi babba. Dole mu tura shi a gaba ya jagorance mu. Duk wanda za mu kawo wanda ba shi ba, za mu samu ɓaraka ne, wanda kuma shehi bai zai farin ciki da duk abin da zai biyo baya ba. Da a wannan gaba nake so na jawo hankalin masoya wanda suke ikirarin masoyan shehi ne, su sani cewa shehi yana da mutane kala-kala. Kuma kamar yadda na faɗa Laraba da ta wuce, shi Sheikh Ibrahim yana matsayinsa ne na babban yaya kawai. Bayan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Allah ya yi masa lokaci ya tafi, ya tashi daga wannan Malam Ibrahim da abokansa suke kiransa, ko Ibrahim da abokansa suke kiran shi, ya koma shugaba ne na wani institution da take da ƙarfi, take da girman gaske. Idan ba mu girmama shi ba, muka mara masa baya, mun wulaƙanta gidanmu, mun wulaƙanta familinmu gabaki ɗaya. Wanda mai martaba Sarki Halifa yana daga cikin mutum na farko wanda ba zai yadda wannan abu ya faru ba. Zai taimake mu wajen haɗin kanmu, wajen tafiyar da lamura abin da ya shafi cikin gida da waje. Saboda shehi, kamar yadda na faɗa cewa jama'ansa, akwai wasu jama'an wanda last born ɗinmu shi yake da jama'an, wanda ni da wasu ‘yan uwana ba mu da access da waɗannan mutanen. Akwai waɗansu jama'an kuma mutanen shehi ne, kuma ‘ya'yan shehi ne, amma na ruhi.
Ba inda za a iya samun waɗannan jama'a sai an biyo ta waɗannan mutane. Mai martaba sarki, akwai jama'an shehi da yawa a tare da kai, akwai masoyan shehi da yawa a tare da kai, kuma babu inda za a iya zuwa a same su sai an biyo ta wajenka. Wannan jama'an shehi da suke wajenka da kai ma karan kanka kayanmu ne. Muna alfahari da kai, muna alfahari da kai ba kawai a wannan gida ba, a duniyar musulunci ga baki ɗaya. Saboda mutum ne wanda ba inda za mu iya fargaba mu ce wai muna kunyan mu nuna ka cewa kai kayanmu ne. Muna alfahari da wannan. Don haka ‘yan uwa masu maganganu, don Allah don annabi, duk abin da mutum zai yi wanda zai yi ƙoƙarin raba kan al'umma, a wuce wannan maganan. Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi, idan da shi yana da wani waje da yake cewa nan yake, to a dama da hagu da gaba da baya gabaki ɗaya yanzu jama'an shehi dole su haɗu su tafi tare da shi. Dalili kuwa shine idan muka ce wai za a rabu da wane abi wane, za a rabu da wane abi wane, ni ba na haidan a kowane lokaci, kuma ina alfahari da haka. A duk inda na samu ake maganan mai martaba sarki Halifa, zan kare shi har gaba da gobe, ina tare da shi akan wannan. Kuma shi Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi yayana ne kuma ɗan uwa wanda shine shugabanmu. Ba za mu kuma taɓa yadda wani abin da zai taɓa mutunci shi ko min kashin shi ba. Duk abin da zai taɓa masa mutunci ya taɓa gidanmu gabaki ɗaya. Dan sarki Halifa ya daɗe, ba na so in tsawaita. A taƙaice ina so yi amfani da wannan dama, mai martaba sarki Halifa, ta isar mana da godiya wajen wato Mr. President, President Bola Ahmed Tinubu, a masa godiya don ya girmama babanka, ya girmama shi lokacin da abin ya faru, ya kira waya, ya kuma turo da delegation mai ƙarfin gaske, ya turo da vice president cikin mutane, ana tutture shi, ana tutture shi, amma duk da haka da shi aka zo aka yi wannan taro. A cikin tawagar shi kuma akwai National Security Advisor wanda amininka ne, Malam Nuhu Ribadu, shi ma isar mana da godiyar mu a gare shi. Sannan akwai manya-manyan baƙi da suka zo, wanda shi kuma mai girma gwamna, gwamnanmu na Bauchi, yana da buƙatan shi ma a masa godiya na musamman. Ba mu ga ba mu da abin da za mu iya saka masa sai addu'a. Mai martaba sarki yana gwamna cire babbar rigansa yayi, ya ɗauko abun turawa yana cewa a buɗe hanya, ya ɗauko da babanmu Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Saleh, ya kawo shi har jikin inda Maulana Shehu yake, ya masa sallah. Wannan mun gode da wannan. Ga mataimakin gwamna a gefenka, a masa godiya. Za ka zo ka tarar da jama'a ma ba su zo ba, shi har ya riga ya zo yana taron baki. Muna ƙara godiya da wannan. A daidai wannan lokaci zan dakata, zan ba wa mai martaba sarki Halifa ya gabatar da ta'aziyarsa. Bayan ya kammala, babban yaya shugabanmu Khalifa Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi zai cika mana taro da addu'a. Dan sarki Halifa dai.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mai girma mataimakin gwamna, Mai girma gwamnan jihar Kogi na da, masu girma manyan ma'aikatan gwamnati, masu martaba sarakuna, Khalifa Sheikh Ibrahim Sheikh Tahir Bauchi, halifofi, muƙaddamai, muridai, ‘yan uwa da muka halarci wannan waje mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Halifa, muna fara ƙaddamar da uzurinmu sanda Allah ya ɗauki ran shehi, kamar yadda ba kwa ƙasar mu ma Allah ya ƙaddara ba ma ƙasa. Amma mun ciro hakimanmu, mun yi waya da 'yan uwa, mun so a ce da mu aka yi jana'iza, Allah bai kaddara ba, don ba mu dawo ƙasar ba sai Litinin. Kuma tun kafin mu shigo Najeriya muka shirya da yardar Allah za mu zo da kanmu mu isar da ta'aziyyarmu, don wannan wajibi ne a kanmu. Mun zo a madadin al'ummar Kano, muna tare da hakimai, ciki akwai Waziri da Madaki, Wambai, Tafida da sauran hakimai. Haka mun taho da manya-manyan shehunanmu na Tijjaniya, ga kunan tare da Malam Khalifa Sani Shehu Mai Hula, da akwai Liman Arzai da Liman Jamilu Alƙadiri a Tijjani, Saidi Bashir Kalla da sauran manya-manyan jagororin Majalisar Shura da Tijjaniya waɗanda muka taho tare da su. Malam mai sunan Ciroma ya gama jawabi. Saboda shehi babu wani abin da za a faɗa a kansa wanda zai isar ko ya kewaye da irin rashin da ƙasan nan ta yi, addinin Musulunci ya yi, ɗariƙar Tijjaniya ta yi, almajiran Alƙur'ani suka yi. Kullum ni ina faɗa akan ni kaina, idan ana ƙirga malamai na ɗariƙa masoya Khalifa Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na ɗaya, shehi yana cikin sahun gaba. Tun muna yara muke ganin sa a Azare, muke ganin sa a Wudil wajen zikirin Juma'a, muke ganin su tare da Khalifa. Bayan Halifa ya yi wafati, haka Shehu ya rungumi Ciroma da Ɗanya Ado.
Bayan wafatin Ciroma, Shehi ya rungume ni. In na shiga matsala, babu wani malami da yake fitowa ya magana a fili ya kare ni, ya bani taimako kamar shehi. Wannan abu ne wanda kowa ya sani. Kuma lokacin da Allah ya ƙaddara abubuwa suka samu da ni, a kullum na buga shehi waya, abin da yake fara cewa innal ladhi farada alayka alqur'ana laradduka ila ma'ad. Saboda haka kullum ina cewa hatta komawa ta Kano addu'a shehi ce tana ciki. Wannan daga janibin alaƙa ta ɗan adam. Alaƙa ta ruhi, hakika na karɓi ɗariƙa wajen kakana, na karɓe ta wajen Shehu Tijjani Inyas, Allah ya gafarta musu. Amma tarbiyya ga mai sunan Ciroma yana shaida, tarbiyya ta a hannun Shehu Dahiru Usman Bauchi ne. Kuma ban karɓi tarbiyya a wajen kakana ba, ban karɓi tarbiyya a wajen wani malamin Tijjaniya ba, sai a hannun Shehu Dahiru Usman Bauchi. Saboda haka shehi uba ne, kaka ne, murabbi ne, masoyi ne. Kuma har ina ƙara godewa ƙanina ɗan uwana mai sunan Ciroma, a ko da yaushe yake tare da shehi kafin jiki ya nauyi zai buga min waya ya haɗa ni da shehi, na gaida shehi, shehi ya min addu'a. Har kwanan nan kafin ne tafiyan nan Allah ne ya ƙaddara ba za mu yi magana ba. Ya kira bana kusa da waya, sanda na same shi ya ce da muna tare da shehi na so ku gaisa. Allah ya saka da alkhairi. Wannan tarihin yana da muhimmanci saboda mutumin da ya so kakanka, ya so mahaifinka, ya so ka, kai ba za ka kishi ko ka ƙi abin da ya haifa ba. Saboda haka dukkaninku a wajena ‘yan uwa ne, kamar yadda na gaya wa wata daga cikin ‘yan uwanmu da ne mata waya ne mata ta'aziyya tana kuka, na ce ko gidan malamai ne kun fi mu sani, kowa yana da lokacinsa. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin mutane wanne ne ya fi alkhairi, ya ce man tsala umuruhu wa hasuna amaluhu, wanda rayuwarsa ta yi tsawo kuma aikinsa ya yi kyau. Aka ce wanne ne kuma ya fi sharri? Ya ce man tsala umuruhu wa khabutha amaluhu, wanda rayuwarsa ta yi tsawo aikinsa ya yi. Allah ya raya bawansa shekara 101. A shekarun nan ba abin da yake yi banda tilawar Ƙur'ani da tafsiri da istighfari da hailala da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da hidimar al'umma. Na ce idan ba mu gode wa Allah ba mai za mu yi? Saboda babu wanda zai dawwama a duniya. Da za a dawwama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai tafi ba. Amma a duba rayuwarsa A duba zahirin abin da ya zo na shaida da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi, sai dai mu gode wa Allah, mu roƙi Allah, Allah ya sa mu ma mu kwatanta irin nasa, kuma Allah ya sa mu gama lafiya. Duk abubuwan da ya yi na alkhairi, Allah ya bashi ladansu. Kusakuransa, ɗan adam baya rabuwa da kuskure, Allah ya yafe masa. Allah ya sa yanzu yana tare da masoyinsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan tamu ta zo, Allah ya haɗa mu tare da shi. Ina ganin da izinin shi Khalifa Shehu Ibrahim, tunda mun zo da shugaban Majalisar Shura, Khalifa Sani Shehu Mai Hula, za a ba shi dama ya yi jawabi kafin Khalifa ya yi jawabinsa. Muna tabbatar muku da cewa muna da kyakkyawan niyyar ci gaba da wannan zumunci, kuma muna fata yadda shehi ya yi zumunci da Sarki Alhaji, ya yi da Halifa, ya yi da Ciroma, ya yi da ni, kada Allah ya kawo abin da zai sa zumuncin nan ya ƙare a kanmu, kuma Allah ya sa ya ɗore har zuwa ‘ya'ya da jikoki. Allah ya gafarta wa shehi. Waɗanda suka yi wannan hidima da mai sunan Ciroma yake faɗa, da waɗanda ya ambata da wanda bai ambata ba, Allah ya ba su lada. Muna godiya ga gwamnatin jihar Bauchi da gwamna da mataimakinsa. Tun daga can mun ga ko taron da aka yi ranar jana'iza, al'ummar Bauchi da suka bi waɗannan baƙi. Allah ya saka muku da alkhairi. Wannan gari da duk sauran garuruwan musulunci, Allah ya tsare, Allah ya kare mu. Fitintunu da suke damu mu a ƙasa, Allah ya mana maganin su. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Muna godiya Ramsul Kyari.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على النبي الكريم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Madadin ‘yan uwana ‘yan majalisar shura ta ɗariƙar Tijjaniya, muna isar da ta'aziyyarmu ga dukkan a'ila ta Shehu Ɗahiru Usman Bauchi. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, bayansa kuma Allah ya kyautata ta. Bayan haka kuma, kamar yadda aka gan mu tare da mai martaba, dukkaninmu muna ɗauke ne da ta'aziyya ta shauran zawiyoyi wanda suke cikin eriyar Kano da baki ɗaya da shauran al'umma ba baki ɗaya, akan Allah ya ji kan Shehu Ɗahiru Usman Bauchi, Allah ya gafarta masa. Bayan haka, kamar yadda shehi ya ambata da bakinsa cewar ya yi karatu waɗansu gurare a Kano, to ya ambaci cewar ya yi karatu a gaban Shehu Mai Hula.
Wannan da bakinsa ya faɗa mun ji, kuma bisa tabbatar da aikin alheri sanda Shehu yake karatun nan, ni ɗin nan ina daga cikin masu jan karatu a gaban Shehu Mai Hula. Na ja karatun Shehu Malam Ɗahiru a gaban Shehu Mai Hula har Allah Ta'ala ya kawo yankewar zaman da ake yi na karatu. Da fatan Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya rahamta masa, kuma duk abin da yake na bayansa Allah ya kyautata ta, Allah ya musu albarka ga baki ɗaya. Da fatan wannan zance, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yanzu za mu ba wa mai shugaban mu gabaki ɗaya, wato Khalifa Sheikh Ibrahim Sheikh Usman.